Kamar yadda suka saba a kowane tsakiyar dogon hutun karatun boko, Club des Jeunes Musulmans du Niger, wato ƙungiyar matasa musulmi na ƙasar Niger, reshen jihar Maradi, kan kafa tsangaya na tsawon wata guda ga ɗalibai maza 'yan shekara 8 zuwa 18 a nan Maradi cikin santar ɗin ɗan jiratawa ko kuma Ecole Airtel kamar yadda ake kiranta, domin kulawa da cin su, shan su, tare da karantar da su karatun Alƙur'ani da na boko, abubuwan rayuwa kaloli daban-daban wanda ta ƙumsa, tare da ziyarce-ziyarce a wurare masu muhimmanci. A wannan shekara ta bana, yaro 32 ne suka halarci wannan tsangaya, kuma a ƙarshen zaman nasu aka zaɓi masu ƙoƙari daga cikinsu a wurin karatun Alƙur'ani, tsafta, ladabi da biyayya, aka yi musu kyauta ta musamman domin ƙarfafa musu gwiwa. Ko yaya manyan goben suka ji albarkacin wannan rana?
Kamar yau babbar rana ce a gare ni, saboda shi ne. Kuma ina ma wannan sauran wannan alfarman su ma su ci gaba da yin haka kamar yadda na yi.
Ina murna ƙwarai da gaske da na samu wannan tukuicin. Malamai na zan ce musu na gode, kuma iyayena kuma zan ce musu na gode da suka turo ni koloni.
Joma. Ina nan zamne da na ji suna na ba sa raina da ni. To abinda dai zan gaya musu dai su rinƙa yin ladabi, tunda ladabi in baka da ladabi ba a baka respect.
Wannan taro dai da ke matsayin karo na bakwai ya samu halartar al'umma daban-daban, iyayen yara maza da mata tare da ɗalibai. Malam Ibrahim Bashir, mai matsayin shugaban ƙungiyar matasa musulmi na ƙasar Nijar, reshen jihar Maradi, ya yi ƙarin bayani.
Wannan wato abin ya haɗa ɗalibai na wato sassa na ƙasar Nijar gabaki ɗaya. Kamar akwai 'yan Agadez, akwai 'yan Difa, akwai 'yan wato Niamey, akwai 'yan Maradi, kuma akwai 'yan Zandar. Da dukkan ƙasashe to bana sauran ba su samu dama suka halarta ba. Ci gaba da muka samu baba shine na yadda yara masu Allah suka zabura akan su yi har da Qur'ani, kamar yadda mun ga gani wanda muka fara da su akwai wanda sun harrace Qur'ani a yanzu da muke cewa. A cikin wanda muka fara da su yanzu akwai wanda shi yana cikin wanda suke an kadiran. Wato kaga wannan ci gaba ne ƙwarai. Shine muka ce to a nan Maradi akwai albarkar da ke da ko ita ce akwai wannan akuya wadda take da albarka. Idan aka ba mutum ita insha Allah in dai mutum ne mai tattali kenan a ramma maracin Qur'ani ga sana'a wanda zai sa shi Qur'ani ya tsaya ba tare da an shiga cikin wani yanayi ba.
A wurin wannan taro dai malamai da suka hau mambarin magana sun yi jan hankali ga iyayen yara game da matsayin Alƙur'ani mai girma da kuma jan 'ya'yansu ga jiki domin ba su damar fahimtar juna a matsayinsu na matasa manyan gobe.